Najeriya, jam'iyyar APC ta ce demokuraɗiyya ta yi nasara a shari'ar tabbatar da Tinubu akan shugabancin ƙasar nan. A Nijar kuma za ku ji ƙungiyoyin farar hula za su maka shugaban Nijeriya da wasu ƙasashen Afirka a kotun ECOWAS. Masu kiwon kaji a Kanon Dabo, Nijeriya kuwa sun ce tashin farashin abincin kaji zai shafi farashin ƙwai. Za ku ji a jamhuriyar Nijar dubban ɗaliban jami'a ne ke yin sana'o'in ayyukan ko ayyukan hannu a wani matakin ragewa uwayensu nauyi ɗawainiya da suke musu duba da yanayin da ƙasar ke ciki. Abin da ke taimakawa wajen rage raɗaɗin da ke cikin Nijar. ECOWAS ta saka wa ƙasar bayan juyin mulkin da soji suka yi. Kasuwancin ɗalibai a Nijar domin rage raɗaɗin rashi. Shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai sun yi kiran a samar da hanyar kai agaji Gaza daidai a lokacin da abubuwa suke ƙara munana a can. Sashin Hausa na damben gargajiya Najeriya, wato jihar Bauchi Ningi kenan, wanda aka fafata wasan dambe tsakanin guguwar Mai Takwasara da shi da Bahago daga ɓangaren kudu. An buga wannan wasa an samu sa'o'i ba a yi kisa ba, amma a ƙarshe wasan ya kai da cewa an yi ragas a wannan wasa. Amma bayan ragas da aka yi, an yi wato turka-turka, 'yan kallo da yawa sun fito suna ta maganganu akan wannan wasa. Wasan dai ya zo da matsaloli kamar yadda za ku gani a wannan lokaci.
Dai ban ayya an yi ragas. Ga dai damban nan ya buge shi, amma sun yi ragas. Saboda ya ɗan gwada da baba.
Bayan haka a yau ne a gidan damben wato da ke garin Ningi an sami shahararren wani ɗan kallo wanda ransa ya ɓaci, wanda ya fito ya zo ya kama wato wani babban bahago wanda ake kiransa da Bahago Ɗan Jibga, wanda ya ce da shi zai yi damben. Abin da ya tayar da ƙura saboda bai taɓa yin damba ba. Shi wannan ɗan kallo ya zo ya tari wannan Bahago Ɗan Jibga, wanda daga bisani 'yan uwansa suka hango matsalar da zai shiga, wanda suka shigo suka tare wasan suka hana shi ya buga wannan wasa. Daga ƙarshe dai hayaniya, mutane da yawa wanda suke so su ga wannan wasan sun tayar da hayaniya, wanda suka ce lalle lalle a bar musu wannan ya zo ya shigo wasan ba wasansa ba ne ya shigo, ya kamata a bar shi ya buga. Daga ƙarshe dai wannan shi wato Shagon Ba Ruwanka da Kowa shine wanda muka yi masa laƙabi da wannan suna, shine ya fita ya ƙi ya fafata wannan wasa saboda tsoron hannun wannan Bahago Ɗan Jibga da ya gani. Ku biyo mu, ku ci gaba da sauraron mu a koda yaushe. Mai gabatar da wannan labarai Musbahu Kano a madadin Al'ummar mu TV.